لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Mayu, shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin karatun littafin Wasiƙatul Ikhwan na Almujaddid Alfaƙi Usman bin Fodiyo, Allah ya masa rahama. Yawa satin da ya wuce a mun kawo bayanai wanda suke da alaƙa da wajabcin bin Alƙur'ani da wajabcin bin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kafircin mutumin da ya ƙi bin Alƙur'ani sa'an nan ya ƙi bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a karatunmu na yau za mu tashi inda yake nuni akan wajabcin bin ijma'i. Kuma a cikin dukkan bayanan gaba ɗaya Shehu ya kawo hujja ne da Alƙur'ani, wajabcin bin Alƙur'ani. Sai kawo hujja Alƙur'ani ya ce wajibi ne a bi Alƙur'ani, sannan kuma sai ce dole ne a bi hadisan manzan Allah. Sai ce Alƙur'ani ne kuma ya ba da shaida cewa dole ne a bi hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saka satin da ya wuce duk mun kawo hujjoji akan wannan a wayannan bayanai. Sannan a yau wajabcin bin ijma'i shi za mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قال تعالى:
Allah ta'ala ya ce:
ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى.
Wa kazalika yajibu ittiba'ul ijma' bil kitab. Ko bai sa maka ba? Wa kazalika yajibu ittiba'ul ijma'i bil kitab.
نعم.
Hakanan yana wajaba abu ijma'i. Dole ne idan malaman sunna suka yi ijma'i akan wata mas'ala, ya zamanto hujja, ya zamanto wajibi ga musulmi ya bi wannan. An gane? To shi ma wannan yana wajaba ne da Ƙur'ani. Alƙur'ani ne ya nuna mana wajibi abu ijma'i.
نعم.
Ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
هذا كتاب.
Wa man shaqiqir.
ومن يشاكك الرسول
Duk wanda ya saba ma manzan
من بعد ما تبين له الهدى
bayan shari'a ta riga ta bayyana gare shi ƙarara,
ويتبع غير سبيل المؤمنين
sai ya zo ya bi hanya ba hanyar muminai ba,
نوله ما تولى
za mu jibinta masa abin da ya jibinta,
ونسله جهنم
za mu ƙona shi a wutan jahannama.
وساءت مصيرا.
Wannan hanya ta munana ta zamanto makoma. Kaga idan muka duba wannan aya da kyau, Shehu Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya yi istinbadin wajabcin imani da kuma biyayya zuwa ga ijma'i. Sai kawo ayan Alkur'ani cewa wannan aya ita ce take nuni akan wajabcin bin ijma'i. Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan kuma ya bi hanya ba hanyar muminai ba, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, sa'annan za mu ƙona shi a wutan jahannama. Sai aka ce wa sa'ad masira, wannan hanya ta munana ta zamanto makoma ga mutum. Idan muka duba fiƙihun ayan, Allah ya ce duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, in ka saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare ka. To a nan wajen za a iya cewa wa mai shaƙin rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, kuma za mu ƙona shi a jahannama. Wannan hanya ta munana. An gane? In an faɗi haka, shin akwai matsala? Duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, sa'annan mu ƙona shi a jahannama. An gane? Kaga wannan yayi daidai da ayan Alqur'ani, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wa'annan masu saba ma umarninsa sallallahu alaihi wasallam su yi taka tsantsan kada fitina ta same su ko kuma kada azaba mai raɗaɗi ya same su. To amma kuma sai Allah ya ƙara da wani bayani bayan ya ce duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, za mu jibinta masa abin da ya jibinta. Sai Allah ya ƙara wani bayani ya ce wa yattabi gaira sabilil mu'minin, sai ya bi hanya wacce ba hanyar muminai ba. Idan mutum ya saba wa manzo sai kuma ya bi hanya ba hanyar muminai ba, shin menene hanyar muminai? Shin hanyar muminai da hanyar manzo sun bambanta ne? To me yasa Allah ta'ala ya ce wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana sannan kuma ya bi hanya wacce ba hanyar muminai ba? Kaga wani zai iya ɗauka cewa ai hanyar manzo daban, hanyar muminai daban, shi ya sanya aka raba su da mai da wawul aqaf, wanda malaman nahawu suka ce taktadil mugayara, tana hukunta bambanci. An gane? Hanyar manzo daban, hanyar muminai daban kenan. To menene hanyar manzo, menene hanyar muminai? Idan ya zama to abu ɗaya ne, to kenan an yi a tikrar bila fa'ida kenan. Ya zama to kenan a cikin ayan an maimaita maimaita wanda ba shi da fa'ida, ko kuma akwai fiƙihun da yasa aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Menene fiƙihun da yasa aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin? To dalilin da yasa aka ce ya bi hanya wacce ba hanyar muminai ba shine in zaka fahimci Alƙur'ani ko zaka fahimci hadisi, dole ne ka fahimce shi ta hanyar muminai. An gane? Su wa'annan muminai suna da gudunmawar da za su bayar wajen yi maka bayanin abin da manzan Allah yake nufi da kaza, saboda sun zauna tare da manzan Allah, sun yi karatu a wajensa. Sannan kuma wa'anda suke bin su, su ne tabi'ai, sun yi karatu a wajen wa'annan ɗalibai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan wa'anda suke bin su su ma sun yi karatu a wajen tabi'ai. Saboda haka shi wannan wayattabi ghayra sabilil mu'minin yana nuna mana cewa kenan hanyar muminai shi ma yana da wani fa'ida na musamman bayan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan mutum ba zai ɗauki hadisi ya fassara shi akan san ran shi ba kawai dan ya iya larabci ko kuma ya iya ƙiyasi ko kuma shi ɗan falsafa ne ko abin da ya kama da wannan. Dole ne in za ka fassara ƙur'ani ko hadisi ka bi hanyar muminai. An gane wannan ko? In ka saba ma hanyar muminai a wajen fassarar Alƙur'ani ko wajen fassarar hadisi, to za a jibinta maka abin da ka jibinta, sannan za a ƙona ka a jahannama. Wannan hanya ta munana. Kenan duk abin da mutum zai faɗa a cikin musulunci ya zamanto yana da salaf, kada ya zamanto yana gina wani hukunci da ka. In an tambaye shi ya ce shi ma yana jin larabci, in an tambaye shi ya ce shi ma zai iya fassara Ƙur'ani kamar yadda sahabbai suke iyawa. Shin da kai da sahabbai ɗaya ne? Sahabbai fa ɗaliban manzo ne sallallahu alaihi wasallam.
Wani lokaci mala'ika Jibril yana zuwa yayi tambayoyi a gabansu. Manzan Allah yayi tambaya ko mala'ika Jibril yayi tambaya, ainihin manzan Allah yana ba da amsa domin a karantar da sahabbai. Saboda haka ɗalibai ne wanda sun yi karatu kai tsaye wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya Allah ke cewa laqad manna Allahu alal mu'minin iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai. Kaga wa'annan mu'minan da aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, abin da yasa aka ce abu wannan hanya na mu'minai, saboda Allah yayi baiwa ga wa'annan mu'minan. Wani baiwa Allah ya musu? Sai Allah ya ce iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya aiko musu da manzo daga cikin kawukansu. An gane? An aiko da manzo a gabansu, kuma manzon nan ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Shin kai ka rayu da manzon Allah har yana karanta maka ayan Alqur'ani? Kaga baka yi ba. Sannan wayu zakihim, sannan manzon Allah yana tsarkake su daga shirka, daga bid'a, da saban Allah, da kuma miyagun al'adu da munanan fahimta, fahimta mara kyau. Yana tsarkake musu fahimtansu. An gane ko? Shine ma'anan wayu zakihim. Sannan wayu allimuhumul kitaba wal hikima, sannan yana karantar da su littafi Alqur'ani da kuma hikiman da ke cikin littafin. Shin kai manzan Allah ya karantar da kai hikima? Shin manzan Allah ya karantar da kai Alqur'ani? Su sahabbai, manzan Allah da bakinsa mai albarka ya karantar da su Alqur'ani, sannan kuma ya karantar da su hikiman da ke cikin Alqur'ani, shine hadisi. Sai aka ce wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin, duk da sun kasance kafin zuwan manzan Allah suna cikin bata wanda yake a bayyane. Kenan duk mutanen da suka rayu kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin bata wanda yake a bayyane. Da zuwan manzan Allah ne suka samu shari'a. An gane wannan ai. To saboda haka wannan aya idan muka dube shi da kyau yana nuna mana wajabcin bin ijma'i na salaf. Duk abin da sahabbai suka yi ijma'i akan shi wajibi ne mu bi. Shi yasa Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. In an ce sabilil mu'minin shine hanya wanda wa'annan mu'minan suka yi ijma'i akan shi, ya zamanto ba su da saɓani akai. Idan sun yi ittifaki akan mas'ala, to wannan mas'ala ya zamanto hujja. Idan sun samu saɓani akan mas'ala, yaya za a yi a gane wanda ya daidai daga cikinsu? To ana gane wanda ya daidai daga cikinsu ta hanyar komawa zuwa ga Ƙur'ani da hadisi. Wa maktalafa fihi al-a'imma aw ghayruhum famarji'uhu ila al-kitabi was sunnah, fama qama bihi ad-dalil qubila ma al-i'tizar lil mukhti min mujtahid al-umma. An gane ko? Abinda manya-manyan malamanmu na sahabbai ko tabi'ai ko tabi'in suka yi saɓani, to makoman wannan saɓani yana nan zuwa ga Alƙur'ani da sunna. Fama qama bihi dalil qubila, abin da dalili ya tsayu a gare shi sai a karɓa, tare da yin uzuri ga wanda ya yi kuskure daga cikin mujtahidan al'umma. To kaga idan muka duba wannan da kyau, shine idan sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'in idan suka yi ittifaki akan mas'ala ko suka yi ijma'i akan mas'ala, to wannan ijma'i ya zama dalili, ya zama hujja. Amma in suka samu saɓani, to a nan kuma sai a koma ana bincike a cikin su wane ne yake da hujja, wane ne yake da rauni. An gane? Shine Allah ta'ala ke faɗa a cikin Alƙur'ani, fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kuna jayayya a cikin wani abu, ku mayar da wannan jayayya zuwa ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce Abubakar ya ce, Umar ya ce, Usman ya ce, Aliyu ya ce, Ibn Mas'ud ya ce, ya zamanto kowanne daga cikin sahabban yana da nashi fahimta wanda ya gitta ma ɗayan.
To makoman wannan saɓani yana nan zuwa ga Alƙur'ani ne da sunna. An gane? Duk abin da dalili ya tsayu a kan shi za a karɓa, abin da kuma dalili bai tsayu ba za a ajiye shi. An gane wannan ko? Saboda haka duk wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan kuma ya bi hanya ba hanyar muminai ba, ya zamanto sahabbai sun yi ijma'i sai ya bi hanya wanda ba nasu ba, ko tabi'ai sun yi ijma'i sai ya bi hanyar da ba nasu ba, ko tabi'i tabi'in sun yi ijma'i sai ya bi hanyar da ba nasu ba, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu ƙona shi a jahannama, wannan hanya ta munana. Kaga da wannan aya bin manzon Allah wajibi ne, sannan kuma bin hanyar muminai wajibi ne. An gane? Yauwa, shi kuma wannan hanyar muminan da ake kira ijma'i, ana yin ijma'i ne akan Qur'ani da hadisi. Ba a yin ijma'i wanda ya gitta mu Qur'ani da hadisi. Idan kaga an ce an yi ijma'i kuma sai kaga ijma'in nan ya gitta wa Qur'ani da hadisi, in ka bincika da kyau ba ijma'i ba ne. An gane ko? Kamar yadda na kawo satin da ya wuce, lokacin da na kawo tarihin a bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, lokacin da ya samu saɓani da malaman zamaninsa dangane da saki uku kalma ɗaya, shin saki uku ne ko kuma saki ɗaya ne? Malaman zamanin suka ce saki uku kalma ɗaya saki uku ne. Ibn Taymiyyah ya ce saki uku kalma ɗaya saki ɗaya ne. Ana ta bugawa. Suka ce saki uku kalma ɗaya saki uku ne, kuma ijma'i ne gaba ɗaya na sahabbai. Sai suka ce sahabban da suka rayu zamanin Umar sun yi ijma'i cewa saki uku kalma ɗaya saki uku ne. Shine sai Umar ya ce musu, a sai Ibn Taymiyyah ke cewa yaya za a yi a kira wannan ijma'i? In dai kun ce wannan ijma'i ne, sai mu ce to bari mu koma manzan Allah. Ibn Abbas ya ce saki uku a zamanin manzan Allah saki ɗaya ne, sannan saki uku a zamanin Abubakar saki ɗaya ne. Sai ce to a nan wajen yanzu kenan ijma'in da kuka ce an yi zamanin Umar kenan ya gitta ma hadisin manzan Allah kenan, tunda dai a zamanin manzan Allah in an zo an yi saki uku kalma ɗaya yana cewa saki ɗaya ne. To kaga ijma'in da kuka ce zamanin Umar kenan ya gittawa maganin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shin za a ɗauki wannan a matsayin ijma'i? Ɗaya kenan. Sannan mu cire ma maganin manzo, zamanin Abubakar an yi ijma'i. In haka ne, zamanin Abubakar gabaki ɗaya sahabbai suna ba da fatawa saki uku kalma ɗaya saki ɗaya ne. To a nan wajen an samu ijma'i na zamanin Abubakar. To sai mu ce to ijma'i na zamanin Abubakar ya gitta mu kenan ijma'i na zamanin Umar. Wanne za a ɗauka? Shin dama ijma'i yana rusa ijma'i? An riga an yi ijma'i da, sai kuma wani sabon ijma'i ya zo ya rusa ijma'in da aka yi da. An taɓa yin haka? To in za a yi haka ya nuna kenan wancan ijma'in dama ba hujja ba ne shi. An gane wannan ko? To saboda haka Ibn Taymiyyah dai ya tattauna matsalan, ya musu raddi da kyau akan wannan abu. Saboda haka ijma'i baya saba ma Alqur'ani, baya saba ma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. An gane wannan ko? Na'am.
وفي الحديث
Ya zo cikin hadisi wanda yake tabbatar mana da ijma'i.
لا تجتمع أمتي على دلالة.
Al'umma ta ba sa taɓa haɗuwa akan ɓata. Idan ka ga al'umma na sun yi ijma'i, to ya nuna wannan ijma'i shari'a ne shi. An gane, wannan ijma'i ya zama hujja.
وعليكم بالسواد الأعظم.
Ku lizibinci bin jama'a da suka fi girman hujja. Ba ana nufin jama'an da suka fi yawa ba.
نعم.
Jama'a wanda suka fi girman hujja, ku bi su. An gane wannan ko? Su yan bid'a suna cewa abin da ake nufi da wannan, ku lizimci bin jama'an da suka fi yawa. To idan an ce jama'an da suka fi yawa a duniya, kafirai sun fi yawa.
To kenan kawai idan mun ga an samu saɓani tsakanin musulmi da kafirai, sai abu kafirai. An gane? Ko kuma abin ya zamanto nasabiya. In kana garin da ahlus sunna suka fi yawa, sai ka bi ahlus sunna, su ne sawadul a'azam. In kana garin da 'yan shi'a suka fi yawa, sai ka bi 'yan shi'a, su ne sawadul a'azam. In kana garin da sufaye suka fi yawa, sai ka bi sufaye, su ne sawadul a'azam. In kana garin da 'yan ƙur'aniyun suka fi yawa, sai ka bi su, su ne sawadul a'azam. An gane? To a nan wajen kenan sawadul a'azam ana duba yawa ne, ba wai ana duba gaskiya ba ne. Duk wanda suka fi yawa a cikin gari su za ka bi, su ne sawadul a'azam. An gane? To kaga wannan magana in ka haɗa shi da hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sataftariqu ummati ala 73, al'ummata da sannu za su kasu kashi 73, dukansu gaba ɗaya suna cikin wuta sai dai guda ɗaya. An gane? Sai ce su ne waɗanda suka kasance akan misalin abin da nake kai ni da sahabbaina. A nan manzo Allah bai ce waɗanda suka fi yawa ba, mutanen da suke kan abin da manzon Allah yake kai da sahabbansa. An gane? Sannan kuma Abdullahi bin Mas'ud ya fassara mana abin da ake nufi da sawadul azam, yana cewa aljama'a ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Jama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko da ka kasance kai kadai ne. Fa innaka antal jama'a hina izin, to kai ne jama'a a lokacin. Wannan asarin yana nan a cikin ainihin a shari'a na Imamul Ajurri. An gane? Kuma da isnadi ingantacce zuwa ga Ibn Mas'ud. Saboda haka wannan dai hadisi, la tajtami ummati ala dalala, alaikum bis sawadil a'zam, ku lizimci bin jama'a wanda suka fi girma. Kenan idan ya zamanto kai ne kai riko da Qur'ani da sunna, kai ne as-sawadul a'zam, ko da kai kadai ne. An gane wannan ko? Kamar yadda Fudailu bin Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa ittabi durqal huda fala yadurruka qillatu salikin, wa iyyaka wa turqad dalala fala taktar bi kasrati salikin. Yace ka lizimci bin hanyar shari'a, fala yadurruka qillatu salikin, kada ƙarancin masu shiga wannan hanya su cutar da kai. Kaga cewa wannan hanya na da ƙarancin mabiya, kada ƙarancin mabiya na wannan hanya ya cutar da kai. Kuma ka shedinka da hanyar bata, kada ka rudu da yawan masu shiga wannan hanya din. An gane wannan ko? Sannan kuma ga maganan Abdullahi bin Mubarak da yake cewa alaika bi asari man salafa wa in rafadaka nas, ka lizimci bin gurabun magabata ko da mutanen duniya gaba ɗaya sun yi watsi da kai. An gane wannan ko? Wa iyyaka wa ara'ar rijal wa in zakharafuhu laka bil qawl, ka shedinka da ra'ayin mazaji ko da sun ƙawata shi a gare ka da magana. Na'am.
نعم. ومن فارق الجماعة قدر شبر.
Duk wanda ya rabu da jama'a gwargwadon tiƙa guda ɗaya, gwargwadon tiƙa ya rabu da ahlus sunna wal jama'a, to haƙiƙa ya tuɓe igiyar musulunci daga wuyansa. Kenan a nan wajen zamu ɗauka wanda ya rabu da jama'a gaba ɗaya ɗungurungum, an gane ko? To haƙiƙa ya tuɓe rigan musulunci ko igiyar musulunci daga wuyansa. To wannan shine hadisin da Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya kafa hujja da shi domin tabbatar da ijma'i. An gane? Duk da cewa hadisin malamai sun yi magana kan isnadin shi, an ɗan tattauna dangane da isnadin hadisin, sai dai hadisin yana da ainihin shawahid wanda malamai sun inganta wannan hadisin ne saboda ainihin shawahid ɗin shi. Eh, hadisin yana da hanyoyi da yawa.
An gane wannan ko? Hadisin Ibn Majah ya fitar da hadisin, duk da shi Shehu Dan Fodiyo bai ambaci inda hadisin ya fito ba. Ibn Majah ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Fitan, babu as-sawadul a'zam. Sannan daga Anas bin Malik radiyallahu an yake cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati la tajtami'u ala dalala, fa idza ra'aytum ikhtilafan fa alaikum bis-sawadil a'zam. Lalle al'ummata ba sa taɓa haɗuwa akan ɓata. Idan kun ga saɓani, to ku lizimci jama'an da suka fi ƙarfin hujja. To sahibu zawaid yana cewa a cikin isnadinsa Abu Khalaf al-Ajami wasmuhu Hazim bin Ata wa huwa da'if. Shi akwai wani mutum mai suna Hazim bin Ata a cikin isnadin, mai rauni ne shi. Wa qad ja'a al-hadis bi turuqin kulliha fi kulliha nazar. Hadisin ya zo da hanyoyi wanda a cikin dukkan hanyoyin gaba ɗaya akwai matsaloli. Qalahu shaykhuna al-Iraqi fi takhrij ahadith al-Baydawi. Wato malaminmu al-Hafiz al-Iraqi ya faɗe shi a cikin takhriji na ahadithul Baydawi. Sannan Imamu Sakhawi ya faɗa a cikin littafin Al-Maqasidul Hasana, shafi na 460, raƙami na 1288, bugu na Darul Kutubul Ilmiya a can Beirut, Lubnan. Ala yake cewa hadisu la tajtami ummati ala dalala akhrajahu Ahmad fi musnadihi. Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗin shi, wa Tabarani fil Kabir, wa Ibn Abi Khaythama fi tarihihi, an Abi Zar al-Ghifari marfu'an. An karɓo daga Abi Zar al-Ghifari marfu'an zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam fi hadis, a cikin hadisin sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah tashtamiya ummati ala dalala. Na roƙi Ubangiji na cewa kada al'umma ta su yi ijma'i akan bata, fa a'atani ha, sai Ubangiji ya bani ita. An gane? To wannan shine wato ruwaya na Abu Zar al-Ghifari marfu'an, wanda aka ruwaito a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Tabarani a cikin Kabir. An gane ko? Sannan kuma akwai da kuma Tabarani wahdahu wa Ibn Abi Asim. Ibn Abi Asim ya ruwaito a cikin sunna nashi an Abi Malik al-Ash'ari, shi ma ya kawo shi marfu, inna Allaha ajarakum min thalasin. Lalle Allah ya kare ku daga abubuwa uku, al'umma Annabi. Wa zakara minha wa Allah tajtami'u ala dalala. Sai ya ambata daga cikin abin da Allah ya kare al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa al'umman manzan Allah ba za su taɓa yin ijma'i akan ɓata ba. Sannan Abu Nu'aym ya ruwaito a cikin Hiliya, Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak, shi ma Hakim ya illanta hadisin. Sannan Lalaka'i ya ruwaito a cikin Sunna, Ibn Manda shi ma ya ruwaito. An gane? Sannan Addiya ya ruwaito a cikin Muktara ta hanyar Ibn Manda din, an Umar, daga Umar dan Khattab, shi ma marfu'an, inna Allaha la yajma'u hadhihi al-umma ala dalala abadan. Lalle Allah ba zai taɓa tara wannan al'umma akan bata ba har abada. Wa inna yadallahi ma'al jama'a. Lalle hannun Allah yana tare da jama'a. Allah ta'ala yana taimaka ma jama'a. Fattabi'u sawad al-a'zam. Lalle ku bi jama'a masu ƙarfin hujja. Fa innahu man shazza shuzza fin nar. Domin duk mutumin da ya ware daga jama'a da suka yi ijma'i, to za a ware shi a wutan jahannama. Wa haka za huwa inda Tirmizi. Haka wannan lafazin ya zo a wajen Tirmizi, lakin bi lafazi hazihi umma. An gane ko? Inna Allaha la yajma'u hazihi umma aw ummati, la yajma'u ummati. Sannan Ibn Majah ya ruwaito a cikin Musnad ɗin shi marfu'an, An Anas bi lafazi inna ummati la tajtami'u ala dalala, zuwa dai ƙarshe. Wal Hakim fi mustadrakihi an Ibn Abbas, shi ma ya ruwaito shi marfu'an da lafazin la yajma'u Allahu hadhihi al-umma ala dalala, Allah ba zai tara wannan al'umma akan bata ba. Wa yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah yana tare da jama'a. An gane? Wal jumla asaniya minhu inda Tirmizi wa Ibn Abi Asim wa ghairihi an Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari mawqufan. Akwai wanda aka ruwaito mawqufan zuwa ga Uqba a cikin hadisin wa alaikum bil jama'a fa inna Allaha la yajma'u hadhihi al-umma ala dalala. To zada gairuhu fa iyyakum wa talawul fi dinillah. To duk gaba ɗaya a wa Tabari fi tafsirihi an al-Hasan al-Basri mursalan bi lafazi Abi Basra wa bil jumla fa huwa hadithun mashhur mashhur al-matan. Sai aka ce a dunkule dai wannan hadisi ne wanda matanin shi ya shahara, zu asanid kasira, hadisin yana da isnadai masu yawa, wa shawahid muta'addida, yana da shawahid goyon baya masu yawa, fil marfu'i wa gairihi. Akwai hadisai marfu'i zuwa ga manzo da suka goyi bayan wannan hadisai da yawa, sannan kuma akwai hadisai mauqufai. An gane? Duk dai gashi nan sai kawo duk hadisan gaba ɗaya. Saboda haka a taƙaice dai hadisin, bayan ya gama kawo hadisin sai ce hadisin in an tattaro shi gaba ɗaya, an gane ko, a Imamu Sakhawi yana cewa fal hadis inda Sakhawi yartaqi ila darajatil hasan wallahu a'lam. Hadisin a wajen Imamu Sakhawi yana ɗagawa zuwa ga darajar hasan. Kenan hadisin dai a taƙaice ya inganta. An gane? Sannan kuma akwai ruwaya wanda ya ƙara ma hadisin ƙarfi, ruwayan Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati la tajtami'u ala dalala fa iza ra'aytu ikhtilafan fa alaikum bisawadil a'zam. Lalle al'ummata ba ta taɓa ijma'i akan bata. Idan kun ga saɓani ku lizimci jama'an da suka fi girman hujja, su ne sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'in. An gane? A ka duba cikin Takhriju Ihya'i Sunna. Sannan a manzon Allah yana cewa alaikum bil jama'a wa iyyakum wal furqa fa inna shaytan ma al wahid wa huwa min al isnayn ab'ad. Ku lizimci jama'a, ka shaidinku da rabuwa, domin shaidan yana tare da mutum ɗaya, kuma shaidan ya fi nisa ga mutane biyu. Wa man arada buhubuhatul janna, wa man arada buhubuhatul janna falyalzamil jama'a. Duk mutumin da yake son fiyayyen waje, matsakaicin waje a cikin aljanna, to ya lizimci jama'a. Wannan hadisin ingantacce ne. Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud nashi. To kaga wannan hadisi ya tabbatar mana kenan cewa dai a wannan hadisi wanda Shehu Dan Fodiyo ya ruwaito ya rubuta a cikin littafinsa Wasiqatul Ikhwan, hadisin yana da shawahid wanda ya daga shi zuwa ga darajar sahihul ligairi. So aka hadisi ne ingantacce. Na'am.
Wa idza haqqaqta wujub ittiba'i al-kitab was sunnah.
Idan ka tabbatar da wajabcin bin Qur'ani da sunna da kuma ijma'i da abin da muka ambata, ka bita.
wal ijma' lima dhakarna fattabi'ha Wazin a'malika biha.
Wazin a amalaka biha, kuma ka auna ayyukanka da Qur'ani da sunna. Kun ji abin da malam ya ce ko? Ka auna aikinka da Qur'ani da sunna, ba da Alƙur'ani kawai ba, ba da sunna kawai ba, da Alƙur'ani da sunna. Na'am.
Was'al al-'amilina biha fi kulli amalin dini.
Kuma ka tambayi masana game da ita. Ka tambayi wanda suka ƙware wajen sanin Alƙur'ani da sunna a cikin duk wani aiki na addini da kake so.
aradta In
In kana so ka yi aiki Dangane da abin da ya shafi aqidanka ko ibadanka ko mu'amalanka, ka tambayi malaman da suka san Qur'ani da hadisi su gaya maka hujjoji akan wannan abin da kake so ka aikata domin ka yi aiki da shi. Ya ce fi kulli amalin dini arattahu, a cikin duk wani aiki na addini da kake so ka yi.
إن وافق السنة فتفعلها.
Idan ya dace da sunna ka aikata.
وإلا فاتركها.
In ba haka ba ka bashi.
نعم.
An gane abin da Shehu Dan Fodiyo yake nufi, duk wani aikin da zaka aikata ka tabbatar fa ya dace da sunna. Anan Shehu Dan Fodiyo bai ce ka tabbatar ya dace da ra'ayin Imam wani ba, ko?
نعم.
Da sai Shehu Dan Fodiyo ya ce duk abin da zaka aikata da sunan addini ka tabbatar ya dace da ra'ayin Abu Hanifa, ko ka tabbatar ya dace da ra'ayin Imam Malik, ko ka tabbatar ya dace da ra'ayin Imam Shafi'i, ko ka tabbatar ya dace da ra'ayin Imam Ahmad. Tunda Shehu Dan Fodiyo ba Malike ne, sai ce ka tabbatar ya dace da ra'ayin Malik, in bai dace da ra'ayin Malik ba ka yi watsi da shi. Shin Shehu ya faɗi haka?
لا.
To kaga ashe kenan ra'ayin Malik hujja ne? Inda ra'ayin Malik hujja ne, da Shehu Dan Fodiyo ya gaya mana a cikin wannan littafi Wasiqatul Ikhwan, zai ce a cikin addinin musulunci hujjoji guda huɗu ne: akwai Qur'ani, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai qaulu Malik. Ko shin a cikin littattafan Shehu Dan Fodiyo ko kuma a cikin littattafan ɗaya daga cikin malaman malikiya na duniya gaba ɗaya, wane ne ya ce mana ƙaulu Malik hujja ne? Akwai? Don malamai suna cewa hujja shine Ƙur'ani, hadisi, ijma'i, ƙiyasi. Ko ba sa cewa ƙaulu Malik ko ƙaulu Shafi'i ko ƙaulu Ahmad ko ƙaulu Abi Hanifa. Da a ce ƙaulu Malik kai tsaye hujja ne, da Malikawa su karan kansu da sun sanya ƙaulu Malik daga cikin hujja. To babu ɗaya daga cikin Malikawa, an gane, tun daga Malikawan Afirka zuwa Malikawan duniya da suka sanya ƙaulu Malik daga cikin hujja. An gane? Ashe ƙaulu Malik, idan Malik ya yi magana, kafin ya zama hujja sai an auna ƙaulu Malik da mai? Sai an auna ƙaulu Malik da Alƙur'ani da sunna, kamar yadda Ɗan Fodiyo ya faɗa nan: wa iza tahaqqaqa wujubu ittiba'il kitab wa sunna wal ijma' bima zakarnahu fattabi'ha wa zin a'malaka biha. Ko idan ka tabbatar da wajabcin bin Qur'ani da sunna da ijma'i da abin da muka ambata, to ka bita, ka auna ayyukanka da ita, sannan ka tambayi wanda suka ƙware wajen saninta a cikin duk wani aiki na addini da kake so ka yi. In wafaka sunna fataf'aluhu, bai ce in wafaka qaula Malik fataf'aluhu ba. Ko Shehu Dan Fodiyo ba Malike ne, ya kamata ya ce in ya dace da maganar Malik aikata, in ya saba wa maganar Malik, ko da an samu hadisi ingantacce, kai watsi da shi. Shin ya ce haka? A'a, kawai abin da ya ce in ya dace da sunna. Kenan in ya dace da sunna amma ya saba ma qaulu Malik fa, da wanne zaka aikata?
سنة.
Zaka yi aiki da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace wa illa fatatruk, in dai ya saba ma sunna kai watsi da shi. An gane wannan ko? Ko da maganan sahabin manzon Allah ne ya saba ma sunna, yi watsi da shi. Ko maganan tabi'i ya saba ma sunnan manzon Allah, kai watsi da shi. Ko maganan tabi'i tabi'in. An gane wannan ko? Na'am.
ولا خير عند الله في فعل البدعة المحرمة والمكروهة.
Babu alkhairi a wajen Allah wajen aikata bid'a muharrama da bid'a makaruha. An gane? In dai an ce wannan abun bid'a ne, babu alkhairi a wajen Allah mutum ya ringa aikata abin da yake bid'a. Kenan duk wani abin da ya saba ma Qur'ani da hadisi, ko da ta hanyar ijtihadi ne aka same shi, bid'a ne. An gane? Dan abin da ake kira sunna shine abin da ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu wani malami Ko da malamin nan malami ne mai daraja, mutumin kirki, sai ya ba da fatawa, sai fatawan nan ya khalafa ma alqur'ani, sai fatawan nan ya khalafa ma hadisin manzo ingantacce. Shin wannan fatawa za a ce sunna ne ko bid'a? Sunan shi bid'a. To amma shi wannan malami mutumin kirki da ya ba da wannan fatawa akan rashin sani ko akan ijtihadi sai ya kuskure, za a kira shi dan bid'a? Ba za a kira shi dan bid'a ba. Wannan fatawa bid'a ce, amma shi malamin ba dan bid'a ba ne. Kenan fatawa tana iya zamantowa bid'a, sai ya zamanto malamin da ya ba da fatawan shi ba dan bid'a ba. Saboda me? Saboda malamin yana da uzuri, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani a littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. An gane? Ana samun manyan sahabbai su ba da fatawa wanda ya saba ma hadisin manzo, ko tabi'ai su ba da fatawa wanda ya saba ma hadisin manzo, ko tabi'i tabi'in. Wannan fatawa bid'a ne, amma su ba 'yan bid'a ba ne, saboda ba sun ba da fatawan ba ne da son rai, sun ba da fatawa ne da ijtihadi. Idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajrani, wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Ashe idan mujtahidi yayi ijtihadi sai ya kuskure a wajen wannan ijtihadi, an gane, ba wai zai samu zunubi ba ne, yayi ƙoƙari ne wajen neman gaskiya sai ya kuskure, ba da gangan yayi wannan kuskure ba. To Allah ta'ala zai ba shi lada ɗaya na ƙoƙarin da yayi wajen neman gaskiya. Kun fahimci wannan ai? Saboda haka idan ka ga wata fatawa na wani malami, sai ka ga fatawan ya gitta ma hadisi da ka sani ingantacce, kuma ka tsaya ka duba fiƙihun wannan hadisi a wajen manyan malamai suka fassara ma ma'anan hadisin, sai ka ga yayi karo da fatawan wani malami, to kai tsaye ka san wannan malami ya ba da fatawa wanda ya saba ma hadisi. To a nan wajen za ka ajiye fatawan wannan malami, ka ɗauki hadisi ingantacce kamar yadda Shehu ya faɗa. Ya ce wala khaira inda Allahi fi fi'il biɗa al muharrama wal makruha. Babu alkhairi a wajen Allah a wajen aikata biɗa muharrama ko biɗa makaruha. An gane ko? Na'am.
دليل على اجتناب البدعة قال صلى الله عليه
Dalili akan wajabcin nisantan biɗa shine maganan manzo sallallahu alaihi wasallam.
من أحدث في أمرنا هذا
Duk wanda ya kirkiro wani abu cikin al'amarinmu wannan wanda baya cikinsa, To an mayar masa.
ما ليس منه فهو رد.
An gane? Ka kirkiro wani abu cikin al'amarin addini wanda baya cikin addini, shine duk wani fatawa wanda ya saba ma Qur'ani da hadisi baya cikin addini. Wannan fatawa, ko da kafiri ne ya ba da wannan fatawa, ko musulmi ne ya ba da wannan fatawa, ko malami ne ya ba da fatawa mutumin kirki, in dai baya cikin Qur'ani da hadisi, to wannan fatawa fa huwa raddun, ay mardudun ala sahibihi. An gane ko? An tunkuɗe wannan fatawa ga wanda ya faɗe shi. Na'am.
وقال كل محدث بدعة.
Sai ya ce Ya ce dukkan abin da aka ƙirƙiro biɗa ne.
وكل بدعة ضلالة.
Kuma dukkan biɗa ɓata ne.
نعم.
Ko kaga bai ce akwai wata biɗa shari'a ba, yayi amfani da kullu, wanda kullun nan yana daga cikin alfazul umum ko siga na umum. Saboda haka duk wata biɗa da aka kirkiro a cikin addini biɗa ne. A nan wajen ba ana nufin bid'an da aka kirkiro cikin rayuwa ba. Idan an kirkiro biɗa a cikin rayuwa, Annabi ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka fi kowa sanin al'amarin duniyanku. Duk abin da ya shafi ƙere-ƙere da kuma abubuwan da ake ƙerowa don amfanin ɗan adam wanda ba shi da alaƙa da addini bai shiga cikin wannan ba. Kenan motoci da jiragen sama da jiragen ruwa da computers da wayoyi da muke amfani da su wajen sadarwa, dukkan waɗannan gabaki ɗaya ba su shiga cikin wa kullu muhdasin bid'a ba. An gane? Ana nufin abubuwan da aka ƙirƙiro da su a cikin ibada, aka ƙirƙiro da su a cikin addini, su ne biɗa, kuma dukkan biɗa ɓata ne.
Amma abin da yake da alaƙa da rayuwa, Annabi ya ce ku ka fi kowa sanin al'amuran duniyanku. An gane? Saboda haka duk abin da mutum ya aikata, ya ƙirƙiro, wanda zai amfani al'umma, kuma wanda babu wani nassin da ya gitta masa, to wannan an ba mu dama mu aikata shi. An fahimci wannan ko?
نعم.
Saboda haka kamar abin da yake da alaƙa da ainihin al'adar mutane, al'adar mutane gaba ɗaya asalin shi menene? Al'adar mutane gaba ɗaya asalin shi halal ne. An gane? Musulunci bai zo ya kora al'adar mutane ba, musulunci ya zo ya tabbatar da al'ada, sai dai ya yi gyara akan munanan al'ada. Saboda haka idan mutane suna da wani al'ada, kada su yi tunanin musulunci ya zo ya rusa musu ne. Musulunci ya zo ne ya yi gyara akan miyagun al'adu. An gane wannan ko? Saboda haka ƙere-ƙere da kuma tufafin da mutane ke sawa, duk wannan al'adu ne na mutane. An gane?
نعم.
Kuma Allah ta'ala bai haramta shi ba. Qul man harrama zinatallahi allazi qul man harrama zinatallahi lati akhraja li ibadihi wa tayyibat min rizq. Kace wane ne ya haramta kwalliyan Allah wanda ya fitar wa bayinsa da kuma tsarkaka daga cikin arziki? Wa ya haramta? Ba a haramta ba. An gane? Kayan amfanin mu fa, irin su jirgin sama, irin su mota. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Allah ya ce mun saukar da baƙin ƙarfe wanda a cikinsa akwai tsananin yaƙi. Ana amfani da baƙin ƙarfe a yi makamai wanda ake yaƙi da su. A cikin shi akwai tsananin yaƙi wa manafi linnas, da kuma amfani kala-kala ga mutane. Allah ma bai iyakance iya amfanin da za mu yi da ƙarafuna ba. Sai ce wal ya'lamu Allah may yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha laqawiyyun aziz. An gane ku? To saboda haka Allah ta'ala ya halicci duk wayannan abubuwa dan amfanin mu ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine ya halitta muku duk abin da ke doron ƙasa gabaki ɗaya. Duk abin da ke doron ƙasa Allah ya yi su dan amfanin waye? Mu. To idan zan aiwatar da shi sai wani ya ce bid'a, sai in tambaye shi in ce me? In ce wane ne bid'antar? Tunda Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Idan na zo na shiga mota sai wani ya ce bid'a, sai ce waye bid'antar da shi? Allah ya ce yayi shi dan amfani na. In na shiga jirgi wani ya ce ai jirgi shi ma bid'a ne. Sai ce babu jirgi a zamanin manzo, amma Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani ya ce mu aiwatar da shi. Ya ce duk abin da ke doron ƙasa ya halicce shi ne dan amfaninmu. Ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa gaba ɗaya Allah ya tsara shi ne domin amfanin talikai. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan. Allah sai ya ambaci kayan amfani daban-daban daban, ya ce duk dan amfanin mu yayi su. Ashe duk abin da ya shafi irin wayannan ƙere-ƙere da irin tufafin da muke sawa da kuma al'adunmu, dukansu gaba ɗaya ba a sanya su daga cikin bid'a, ana sanya su daga cikin almasalih al-mursala, almasalihul mursala. An gane wannan ko?
نعم.
Saboda haka a taƙaice kenan, wal bid'a.
والبدعة ما ليس له أصل في الكتاب والسنة والإجماع.
Shi bid'a shine abin da ba shi da asali a cikin Qur'ani da sunna da ijma'i.
والدليل أيضا على اجتناب البدعة
Dalili kuma akan nisantan bid'a
ما قد ذكره النووي في شرح مسلم
abin da Imamu Nawawi ya ambata a cikin sharhin Muslim.
من زيادة حسنة.
Jama'a kuna ji? Shehu Dan Fodiyo mujaddidi, wanda kowa ya san mazhaban shi. Menene mazhaban shi?
مالكية.
Malikiya. A nan waje ya ce abin da Imamu Nawawi ya ambata a cikin Sahihu Muslim. Shin Shehu Dan Fodiyo ba malike kuma yana kafa hujja da Sahihu Muslim? Dama Malikawa sun san darajar Sahihu Muslim, suna kafa hujja da shi wajen fiqh, suna kafa hujja da shi. An gane ko?
نعم.
To ku ringa bibiyan littattafan Malikawa na Afirka ku gani.
Akwai wani bamaliki a nan Afirka daga cikin manya-manyan malaman malikiya wanda suke faɗin munanan maganganu dangane da Bukhari da Muslim ko dangane da littattafan hadisi? Sai mu san cewa wannan bawan Allah da ya zo yana wulaƙanta Bukhari da Muslim, yana kiransu bola, sai mu san yana da magabata daga cikin malikawan Afirka. In ba shi da magabata daga cikin malikawan Afirka, sai mu koma Malikawa na duniya. Shin Malikawa na duniya su wane ne suke faɗin munanan maganganu game da Bukhari da Muslim, suna kiransu bola? Kaga ya kamata ka ɗauki littattafan wayannan bayin Allah ka karanta, kaga in suna ambaton Bukhari da Muslim, suna ambaton su ne ambato na wulaƙanci ko ambato na ainihin girmamawa da kuma kafa hujja. Yanzu nan Shehu ya ambata ne ambato na wulaƙanci ko ambato na kafa hujja? Kafa hujja. Abinda Imamun Nawawi ya ambata a cikin Sahihu Muslim, ya ambaci wani ziyada hasana.
Yani qauluhu sallallahu alaihi
Wani ƙari mai kyau. Wato ma'ana shine maganan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan hadisi wanda zai ambata, shin an ruwaito shi a cikin Muwatta? Wannan hadisi yana cikin Muwatta? To yanzu in ba a kafa hujja da Bukhari da Muslim ba, in ana so a yi raddi ga bid'a, to ba za a ga wannan hadisi a cikin Muwatta ba. To da me za ka kafa hujja a wajen raddi din? Babu. Kaga sai dai mu haƙura kenan, in bid'a sai ta bid'a, ba mu da hadisi mai ƙarfi da za mu yi musu raddi. Na'am.
Man amila amalan laysa alaihi amruna.
Wato manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya aikata amalan, wannan annakira ne fi siyaqi shart ta um man, wannan man ismu sharɗin ne wa jazam. An gane ko? Duk wanda ya aikata kowane irin aiki, laisa alaihi amruna, wanda baya cikin umarninmu, To an mayar masa.
Wa huwa raddun. Ay
In dai baya cikin umarnin manzon Allah. Kaga duk wanda ya aikata kowane irin aiki fa wanda baya cikin umarnin manzon Allah, an ce baya cikin umarnin Abu Hanifa, baya cikin umarnin Malik, baya cikin umarnin Shafi'i, baya cikin umarnin Ahmad, baya cikin umarnin wa? Ashe kenan abinda ake gane, yanda ake gane maganar da za a tunkuɗe shi a ƙi amsa, ya zama laisa alaihi amruna, ai laisa alaihi amrur rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da babu umarnin manzon Allah a ciki, to shine ake tunkuɗewa. Amma in akwai umarnin manzon Allah amma ba umarnin Malik ba, in akwai umarnin manzon Allah amma ba umarnin Shafi'i, in akwai umarnin manzon Allah amma ba umarnin Ahmad, in akwai umarnin manzon Allah amma ba umarnin Abu Hanifa, za a amsa ko ba za a amsa ba? To kun gani, hadisin ya fito irka baro-baro. Man amila amalan, duk wanda ya aikata kowane irin aiki, laisa alaihi amruna, wanda baya cikin al'amarinmu, baya cikin umarninmu, haza fa huwa raddun. To wannan abin tunkuɗewa ne.
Ay mardudun alayhi.
Ai wannan abin tunkuɗewa ne a gare shi.
Ghayra maqbulin minhu.
Ba za a amsa ba. An gane? Idan ka ɗauki fatawan wani malami sai ya gittawa na manzan Allah, shin za a karɓa? Kaga wannan hadisin ya nuna ba za a amsa ba. An gane? To mu tsaya nan ko? An ce lokaci yayi.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shin me za a ce game da wannan maganar na Umar na cewa ni'matul biɗa hazi?
Yana tambaya cewa me za a ce game da maganar Umar da yake cewa ni'matul biɗa hazihi. Umar ya faɗi wannan magana a lokacin da ya zo ya ga ana yin tarawi bayan da an daina yi. Da ana yin tarawi zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya daina yin tarawi saboda yana jin tsoro kada a wajabta shi ga al'ummansa. Dan manzon Allah ya faɗa, ni ina jin tsoro kada a wajabta shi ga al'ummata. Sai annabi ya dakata. To da annabi ya dakata sai aka daina yi, har ya zama to manzon Allah ya bar duniya an daina yi. Sai aka zo zamanin Abubakar radiyallahu an, shi ma shekaru 2 wanda Abubakar ya yi, shi ma ba a yi tarawi ba. Sannan shekaru 2 daga cikin shekaru na Umar, shi ma ba a yi tarawi ba.
To wata rana sai Umar ya zo masallaci, sai ya ga ana tarawi a cikin masallaci. Wannan yana tarawi shi kadai, wa'annan suna yi su biyu, wa'ancan suna yi su da yawa. Ya zamanto masallacin dai kowa na yi daban-daban. Shine sai Umar sai ya bayan an idar da sallah sai yake cewa, me zai hana in tara ku ƙarƙashin limami guda ɗaya? Shine sai ya tara su ƙarƙashin Ubayy bin Ka'ab da kuma Tamimu Dari, cewa gaba ɗaya su taru su ringa yin tarawi tare gabaki ɗaya. To tunda Umar ya faɗi wannan magana, sai abin ya zamanto kamar ijma'i gabaki ɗaya, sai aka daina yin tarawi daban-daban a masallaci, sai ana yin tarawi cikin jama'a duka. To shine wata rana Umar ya zo masallaci, sai ya zo ya ga an cika masallacin gaba ɗaya ana sallah ƙarƙashin limami ɗaya. Sai abin ya bashi sha'awa, sai ce ni'matul bid'a hazih. An gane? Ni'matul bid'a hazi, ma dalla da wannan bid'a din. Sai Umar ya kira ta bid'a. To shine sai wasu ke ganin cewa to ai wannan magana da Umar ya faɗa ya nuna akwai bid'a mai kyau, tunda ya ce madalla da wannan bid'a din. To amma kuma maganar Umar sai ya gitta da maganar Annabi da yake cewa dukkan bid'a bata ne. To shine malamai suka tattauna, aka ce to yanzu za mu ɗauka kenan akwai bid'a mai kyau. Saka ce to kafin mu ɗauki wannan a matsayin cewa Umar yana nufin bid'a ne na addini, bari mu koma zuwa ga farko. Shin zamanin manzon Allah yayi sallar tarawih? Kuma yayi sallar tarawih cikin jama'a? Yayi. Yayi kwana biyu yana sallar tarawih cikin jama'a. Daga baya da ya ga jama'a suna ta taruwa, suna ta taruwa, sai ya ji tsoron kada a saukar da wahayi a wajabtar. Sai Umar ya dakata, a sai manzon Allah ya dakata sallallahu alaihi wasallam. Da aka tambaye shi me yasa ka dakata, bai ce saboda bid'a ba ne, sai ce ina jin tsoro kada a wajabta shi a gare ku. An gane? To wannan shine dalilin da yasa manzon Allah ya dakatar da sallan asham, yana jin tsoro kada abin ya zama mushakka ga al'ummansa. To ana nan ya dakata, shi ma Abubakar ya dakatar dan yana jin tsoro kaza. Abubakar ya dakatar bai samu daman yi ba, afwan. To zamanin Umar sai Umar ya dawo da wannan abun da ya ga jama'a suna yin shi daban-daban, sai ya dawo da wannan kamar yadda ake jam'i a zamanin manzon Allah, sai ya dawo da shi. Saboda manzon Allah yana jin tsoro ne kada a yi mai, kada a wajabta. To zamanin Umar ana saukar da wahayi? Zamanin Umar za a wajabta? A'a. Shine sai Umar ya dawo da shi saboda wannan illa ya riga ya gushe. Iza zalatil illa zalal ma'lul. Saboda haka sai Umar ya dawo da wannan abun dan a zamanin shi ba maganar saukar da wahayi. To yanzu za mu kira wannan abun jam'in da Umar ya dawo da shi, za mu kira shi bid'a na addini? Kenan ba bid'a ba ne na addini. An gane, Umar ya kira shi bid'a ne lugawiya nasabiyya. Bid'a ne ta ɓangaren luga, wato madalla da wannan sabon abun wanda ya zo, wanda an daɗe ba a yi shi ba. Abu ne wanda yake sabo, an daɗe ba a yi shi ba, na dawo da shi, duk da cewa zamanin manzon Allah an yi. An gane? Ba wai Umar yana nufin bid'a bace ta addini, in dai bid'a na addini ne bata ne. To idan Umar kuwa ya kira abun bid'a, in yana nufin bid'a na addini ne, to maganan shi ya gitta da maganan manzon Allah. Wanne za a ɗauka? Na manzon Allah za a ɗauka. Tunda manzon Allah ya ce duk wani bid'a bata ne, to ya za a yi Umar ya zo kuma ya ce akwai wata bid'a wanda yake madalla da ita? Sai mu ce a nan Umar ya yi ijtihadi, ya yi kuskure, an ajiye masa. To balantana Umar ba yana nufin bid'a ba ne na addini, yana nufin bid'a ce lugawiyya nasabiyya, ai bin nisba ila ma ba'da nabi. In an duba lura da abin da yake bayan annabi, an daɗe ba a yi shi ba, to yanzu an dawo da shi sai ya zama kamar wani sabon abu. Ba wai sabo ba a cikin addini, sabo a cikin zamani. Allahu a'lam. Na'am. Manzo Allah yana cewa fa alaikum bi sunnati Ku lizimci bin sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu. Na'am.
Wani yana nufin cewa su kalifofin nashi wato suna jaddada wasu suna ta ba wai suna kirkiro nasu ba ne, ko kuma yake nuna da kuma wancan wanda yake cewa man sanna sunnatan hasana.
Man sanna sunnatan.
Hasana wala ajruha wa ajru man amila. Man sanna sunnatan sayyi'a wala ajruha wa ajruha wala wuzruha wa wuzru man amila.
Eh. Eh.
Ƙara wannan.
Eh, shi abin da ake nufi da ainihin fa alaikum bi sunnati, ku lizimci bin sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu. Kaga an ce sunnan khalifofi, ba sunnan khalifa ba. Idan khalifa guda ɗaya ya kawo wani abu wanda ya saba ma na sauran khalifofin, ya zamanto akwai saɓani, sai a koma zuwa ga alkitabu wa sunna. An gane? Ai akwai abin da Umar ya kawo wanda sauran sahabbai ba su goyi bayan shi ba. Ka fahimci wannan ko? Saboda haka za ga wani sahabi ya, kamar misali, zan baka misali, Umar a zamaninsa ya hana yin tamattu'i na aikin hajji. Aliyu bin Abi Talib ya ce wallahi baka isa ba, ba za ka iya hana mu abin da manzon Allah ya ba mu, ya abin da manzon Allah ya kwadaitar da mu mu yi ba. To saboda haka akwai abin da za ka ga cewa wa'annan khulafa din sun kawo, amma wani daga cikin khulafa shi kuma ya gitta masa. Saboda haka idan khalifa guda ɗaya ya kawo abu ya saba ma sauran khulafa, wato wannan magana nashi bai zama hujja ba. Amma ijma'i na khulafa'ur rashidun shine hujja, shine sunna. In an samu saɓani sai a koma zuwa ga raba gardama, shine faruduhu ila Allah war rasul. An fahimta? To wannan shine. Na
Wancan ɗayan wanda ya faɗi
man sanna sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau. Yawa, ai ba a kiran sunna mai kyau sai ta dace da maganar manzo ko aikin manzo. Duk wanda ya sunnanta abu, kila ya yi kiyasi sai kawo wannan abin, sai aka auna shi da ma'auni na shari'a yayi daidai, za a ɗauka. Ka fahimta? Lokaci ya riga ina. Na'am. Kalma ɗaya. Ka san yadda al'amarin yake? Yauwa, Najeriya, kotunan Najeriya an rubuta ne, an tsara ta kan mazhaba guda ɗaya. Da za ka je kotu yanzu kai ta ruwan hadisan manzon Allah akan wata matsala, za su ce mu muna bin mazhaban Malikiya ne kawai. Su sun tsara ta ne kan mazhaba guda ɗaya. An gane? To saboda haka duk wani abin da za ka kawo, ko da ka je kotu ne, in kai lauya ne, kawai za ka ɗauko littafi ne kawai na mazhaba ka karanta, shine hujja. Fa in tanaza'tum fi shay'in a Najeriya, a kotun Najeriya, faruduhu ila mazhabi Malik ne kawai. Ka fahimta? Yawa, ba magana wai a koma zuwa ga hadisi ko abin da ya kama da wannan. An tsara ta ne akan mazhaba guda ɗaya. In ka je wasu garuruwa kuma sai ga an tsara kan mazhaban Abu Hanifa, wasu wurare an tsara kan mazhaba kaza. Amma kamar Saudiya, su suna bin mazhaban Hanabila, amma a kotunsu, an gane, sun manyan malamai ne suka zauna masu zurfin ilimi, suka tsaya suka tsara abin da ya dace da Qur'ani da hadisi, sai aka rubuta shi ya zama shi za a yi aiki da shi a kotuna na Saudiya. Ba wai kawai an dankare kan mazhaban Hanabila ba ne. An fahimci wannan? Eh.
Amma idan mutum shi ya ɗauka mutum ya sani ya yi, sai ya ɗauki abin ya faru da shi, sai ya ɗauki abin da ya dace da Qur'ani da hadisi kan shi ba ko da aka yi ai daidai ke.
Yayi daidai, yayi daidai. Allah shi taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.